Assalamu alaikum, ina gaisuwa. A yau sabon bidiyon da na kawo mana shine za mu yi amfani da wasu lambobin sirri wajen ɓoye nambar mu ko kuma wajen buɗe nambar da aka ɓoye domin kiran mu. Sannan kuma a idan ya kasance muna da layuka guda biyu, sai ya kasance a guda ɗaya ne yake akan waya, kuma muna tunanin za a iya kiran mu a wancan layin da muka ajiye, so za mu iya yin forwarding ɗin a kiran ya kasance ya shigo a layin da muke amfani da shi kai tsaye. So da haka dai muke ta roƙon wanda bai yi subscribing ba ya taimaka ya je ya subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, sai ya zaɓi all, wanda haka shi zai baka damar da zarar mun ɗora sabon bidiyo sai a sanar da ku. Da farko dai zaka je ka taɓa dialing call ɗinka kamar yadda kuke gani. So idan kana so ka ɓoye nambar ka wajen yadda za ka yi kira, misali idan za ka kira baka son a ga nambar ka, so da farko dai za ka je a ka sa a wannan kenan #31#. Kawai sai ka zaɓi layin da kake so a za ka ɓoye nambar sa kenan. Misali sai mu ce mu muna so mu ɓoye a layin sim 1, kawai sai mu kira. Kamar yadda kuke gani sun ce "Outgoing caller ID service has been disabled." Za mu iya cewa kamar mun kunna a ɓoye number mu idan za mu kira. So sai idan har kuma kana so ka buɗe, za ka iya ka zo ka taɓa *31# kenan. So sai ka yi kira da layin da ka yi kiran da shi kamar yadda kuke gani. A afuwan, sun ce na farko shine da disable, na biyu kuma wannan shine enable. Sai kuma a na biyu kenan, a idan muna so mu buɗe number da za a kira mu da ita, ma'ana ta private kenan, so incoming call kenan. So sai ka zo ka sa a *30#, ma'ana kana so ka buɗe number da in an kira ka da ita a private. So da haka abin da za mu je mu yi kenan, sai mu yi kira da layin da muke so mu yi kira. So kai tsaye da kuke gani a sun ce "Incoming call ID a service was enabled." So ko da dai za a kira mu da wata a namba boyayya, so already mun riga mun buɗe, kuma insha Allah ko da dai za a kira mu din, so number za ta zo mana a fayyace ne ba tare da a ɓoye ba. So za mu je kan nambobi na gaba. So shine call waiting, ma'ana idan har kana kiran waya, so ma'ana idan kana waya da wayanka kenan, so kaga wasu in an kira su kiran baya samun damar shigowa. Idan har kai amfani da waɗannan lambobin, so shine ko da an kira ka za a same ka, kuma ma za a yi maka alama ta cewar ana kiran ka. So da haka za mu je mu kunna wannan guri. So misali shine za mu sa *43# kenan, sai ka zaɓi layin da kake so kai amfani da shi, ko da an kira ka za a iya samun ka normal. So kawai sai kai kira misali. So da kuke gani sun ce "Call waiting service was enable", ma'ana mun buɗe, ko da za a kira mu in muna waya da wayar mu kenan, da an kira mu za ta shigo, ba wai za ta ki shigowa ba ne, sai dai za a yi mana alamar cewar ana kira mu. So in kuma kana so ka cire wannan zaɓin fa, so shine za ka taɓa, sai ka zo ka sa #4 3# kenan, sai ka tura kira shi ma kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi sun ce "Call waiting service has been disabled." So kamar yadda kuke gani kenan. So sai a na gaba, wanda idan har kana so a ka yi forwarding din a kiran da za a yi maka a layinka wanda yake a ƙasa ba a kan waya ba, kuma kana so idan an kira wannan layin na ƙasa wanda ba a kan waya yake ba ya shigo cikin kiran, ya shigo layin da kake amfani da shi a yake a cikin waya kenan. So sai ka zo ka yi amfani da *# kenan, so 6 7 hash, kawai sai ka zo ka yi kira kenan. So yanzu gashi muna kira. Kamar yadda kuke gani sun ce a "Call forwarding, voice not forwarded", ma'ana idan an kira mu ba damar ya shigo wannan layin kenan. So na data ma kuma ba damar ya yi amfani mu turawa idan an turo mana a layin da yake a ƙasa ya shigo cikin wannan layin da muke amfani. Amma wannan a fax nan.
Shi zai yi amfani ko da an turo mana kai tsaye, a zai iya zuwa cikin wannan layin kenan, za a iya turo mana da shi. Sannan SMS shi ma kuma ba zai yiwu ba layin da yake a ƙasa in an turo sako ya shigo wanda muke amfani da shi. Sannan kuma wannan signs shi kuma shi ma ko da an turo mana already zai iya shigowa, tun daga nambobi nan kuna gani, duk inda aka sa number, so za ku ga zai yi amfani. Ma'ana idan an turo a wancan layin da yake a ƙasa, already zai iya shigowa, ma'ana za mu iya yin forwarding ɗinsa zuwa wannan kenan. So sai wannan na ƙasa, packet. So wannan kenan shi ma not forwarding. Duk wurin da suka sa not forwarding, kaga ba zai yiwu a turo maka shi a kai tsaye ba. Amma gurin da suka saka wannan number, so already wannan forwarding din zai iya zuwa a wannan layin da kake amfani da shi. Ma'ana idan an turo ta wancan layin, zai iya zuwa ya same ka a wannan layin. So ma'ana in kana so ka kashe, ka yi disable ɗinsa shi ma, so sai ka zo ka yi amfani da, ma'ana za ka sa ##21# kawai, sai ka kira. Already yanzu ga shi a forwarding shi ma ya riga ya yi erasure was successful. So already shi kenan, abin da za ka yi kenan wajen a nuna waɗannan abubuwa ya kasance sun zama already. To muna godiya, muna godiya sosai da sosai da irin gudunmawar da kuke bamu. Kun ji daɗin wannan darasi, ku taimaka ku yi bidiyon nan liking, sai ku tura shi zuwa yan uwa. Sai mun gode insha Allah. Kuma muna sanar da ku a bidiyon mu na gaba shine yadda za mu kawo muku yadda za ka kashe wayar abokinka ko kuma ka yi controlling ɗinta duk yadda kake so a taimaka insha Allah. A bidiyon mu na gaba kenan, sai mu tara a shi wannan bidiyon.